Mata akan ce musu ku lura da bakinsa, ku lura da hancinsa, ku lura da kunnensa, ku lura da idansa. Waɗannan ƙofofi guda bakwai da kuke gani akan mutum suna da hatsari. Idan aka bar bakin mutum da yunwa, bai ci abinci mai daɗi ba, ko bai ci abinci ya ƙoshi ba, aka ba hancin mutum da wari, ba a turara shi da ƙamshi ba, aka ba kunnensa yana ganin abin da baya so, a kunnensa yana jin abin da baya so, idansa yana ganin abin da baya so. Waɗannan abubuwan sun fi saurin kawo matsala. Dole ne ki kyautata ganinki ga idan mijinki, ya tabbata yana ganin abu mai kyau, kuma ki tabbata yana jin kalmomi masu daɗi a kunnensa, kuma yana shaƙar ƙamshi da hancinsa, kuma yana cin abinci mai daɗi da bakinsa. Waɗannan ƙofofi guda bakwai idan mace ta yi sakaci, wato nan da nan ƙyama da ƙiyayya za su barbaɗe mijinta saboda irin abin da yake ji daga jikinta na wari, da abin da yake gani a jikinta na ƙazanta, da abin da yake ji daga kunnensa wato na munanan kalmomi, da kuma abin da yake gani a bakinsa na rashin daɗin abinci.